A gaban kwamitocin Majalisar Dokoki ta Amurka, ƙwararru sun nemi gwamnatin ƙasar ta matsawa Najeriya lamba, ta soke dokar shari'a da kuma rusa hukumomin Hisba a jihohin Arewa, suna masu zargin cewa dokokin suna ƙara tayar da rikicin addini a ƙasar. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa Dr. Ebenezer Obadare daga Majalisar Tuntuɓa ta Ƙasashen Waje ya bayyana a zaman cewa ƙungiyoyin Boko Haram, ISWAP da kuma 'yan bindiga na amfani da tsarin shari'a da Hisba wajen kutsawa a cikin al'umma, tilastawa mutane canza addini da kuma kai hare-hare tare da tsangwama. A cewar kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar ta Amurka, Obadare ya buƙaci Amurka ta taimakawa rundunar sojin Najeriya ta murƙushe Boko Haram, sannan ta matsawa Shugaba Bola Tinubu ya soke dokar shari'a a jihohi 12 da suka kafa ta tsakanin 1999 zuwa shekara ta 2001. Jihar Zamfara ce ta fara aiwatar da dokar a 1999, sai jihohin Kano, Sokoto, Katsina da Neja da suka kafa ta a shekara ta 2020. A shekara ta 2021 kuwa jihohin Bauchi, Borno, Jigawa, Kebbi da Yobe da kuma Kaduna kazalika da Gombe su ma suka bi tsarin. Dr. Ebenezer Obadare ya kuma buƙaci a rusa dukkanin hukumomin Hisba da ke aiki a waɗannan jihohi. Ya ce matakan da gwamnatin Tinubu ta ɗauka a baya-bayan nan, ciki har da ɗaukar ƙarin 'yan sanda 30,000 da hare-hare ta sama kan sansanonin Boko Haram da kuma ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro, sun nuna cewa mahukuntan birnin Abuja ba su kaucewa matsin lambar ba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.